Mai girma PRO na jam'iyyar PDP na jihar Kano, Bashir Sanata. An sha taro na convention na ƙasa gaba ɗaya a Abuja. Amma wajen kamar ba jama'a, ko me yasa?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Muna gode wa Allah wanda yake ni'imta kowane bawa, yake kyauta iri-iri ga kowa bisa hikima ta Ubangiji, kowa da irin abin da ake bashi. Mun gode Allah da muke 'yan siyasa, kuma ka albarkaci mai gidanmu, jagoranmu, malaminmu, limaminmu a fannin siyasa, shine Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da tarin mabiya da magoya baya. Wanda a siyasa wasu sun fi shi kuɗi, wasu sun fi shi ƙarfin kujera ta gwamnati da ludayinsu ke kan dawo, amma shi duk da ba shi da kuɗin kamar su, ba shi da gwamnati a yanzu irin tasu, amma har yau yana tare da jama'arsa, wanda kuma kusan shekara 3 kenan babu kayan kowa a hannunsa, amma mutanensa ba su ƙaurace masa ba, kuma shi ma bai guje su ba. Kullum yana yin ƙoƙari don nuna ƙauna da jin ƙai da kyautayi ga mutanen da suke mabiya da magoya bayansa da sauran ma ilahirin jama'ar da suke garin nan gaba ɗaya, har da waɗanda ba sa siyasa, ba su da jam'iyya, wanda haka ake son shugaba. Kuma wannan abin shi ya janyo masa tarin mabiya da magoya bayan da yake da su, wanda alhamdulillahi muna amfani da wannan dama kafin mu nisa don aikewa da saƙon bangajiya da kuma godiya ga mahalarta wannan taron National Convention da aka yi, wanda mutane sun ji kira, sun amsa kira, duk da yanayi na rashin kyan hanya da kuma yanayi da ake fama da shi na matsalar tsaro, musamman a hanyar Kano zuwa Abuja, da kuma nisan gari, tafiya ta kilomitas masu yawa. Amma hakan bai hana mutane su yi tattaki tun daga garin nan har garin Abuja ba, domin shaida wannan taro na ƙasa da jam'iyyar PDP ta gudanar, domin kuma rufa wa jagoran PDP na jihar Kano, shugaba jagora Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso baya ba.
Amma an ce tsirari aka gano jajayen huluna a wajen taron.
To ai cewa kai an ce, shi maƙiyi ko kuma wanda ba shi da ra'ayinka ko me kai ba za ka burge shi ba.
Ba haka ba ne kenan.
Amma ai mutanen gari shaida ne, kuma 'yan jarida 'yan uwanka sun habarto cewar taron jam'iyyar PDP ya koma taron Kwankwasiyya. Duba da yadda jar hula ta mamaye wannan guri na Eagle Square, kai ka ce babu ragin ɗaka mutumin da ba jar hula ce a sanye a kansa ba. Wanda wannan abu ya yi wa kowa armashi, kuma shine abin da yake mafi ɗaukar hankali a wajen wannan taron.
Anya state 36 har da Abuja a ce kuma jar hula ta fi yawa a wajen.
Ƙwarai kuwa, jar hula ita ta mamaye wannan gurin, wanda kuma alhamdulillahi wannan abun ba ƙaramar nasara ba ce.
Kuɗi kuka ba mutane kenan amma hakan ta
Kowa ya san jagora Kwankwaso shine ɗan siyasa guda ɗaya tilo da duk Najeriya yake iya tara mutane mafi yawa ba tare da ya ba su kuɗi ba. Wanda duk wanda ka gani a harkar jagora Kwankwaso, soyayya ce da gamsuwa da kuma goyon baya da fatan alkhairi da kuma kyautata zato take haɗa hulɗar, take haɗa mu'amalar. Ba mu'amala ba ce irin ta wadda wasu 'yan siyasa suke ɗaukar kuɗi su bayar cewar duk mutum ɗaya 2,000 ko 3,000 ko waye. A'a, fil hasali ma a tsarinmu na jam'iyyar PDP, duk mabiya da magoya bayan jam'iyyar PDP musamman ɓangaren Kwankwasiyya, za ga su suke ɗaukar nauyin kansu, suke biyan kuɗi don zuwa gurin taro, wanda za ga ko lokacin da aka ƙaddamar da takararsa 2019 a Chida Hotel, yadda wasu suka rinƙa hawa roka, wasu suna hawa titiri, wasu suna hawa tifa, wasu suna hawa yadda ka san motar shanu, haka ake ɗura mutane, kuma ba 'yan jagaliya ba,
Bashir Sanata dai kuna alfahari kenan da taron.
Ƙwarai da gaske mun ji daɗin wannan taro, kuma an ce ta haddithu bi ni'matillahi shukran. Muna godiya da Allah da ya mana wannan lamuni, wanda ya yarda tauraron mu ya fi na kowa haske. To da haka mutanen nan muna fatan alkhairi gare su, kuma muna gode musu domin da bazarsu muke rawa. Su ne jarinmu, su ne abin alfaharinmu, su kuma waɗanda aka zaɓa a wannan rana ta Asabar 30 ga wata, to muna yi musu fatan alkhairi, fata Allah ya ba su ikon yin adalci ga mutanen da suka yi wahala a kansu, kuma Allah ya fishe su kunyar mu da muka zaɓe su.